To muna da Manahil a Kano. Manahil yau insha Allahu za ta shiga cikin zirin waɗannan waƙafin. Muna sa rai in Allah ya daga yau makarantar Manahil ita ma ta zama waƙafi na makarantun Alƙur'ani waɗanda za mu riƙa, in Allah ya yarda, ɗaukan yara suna karatu kyauta. Za a biya malamin daga wannan waƙafin, za a riƙa biyan malamin abin da bai gaza naira 35,000 zuwa 40 zuwa 45 ba, ya riƙa koyar da su daga wannan waƙafin. Wannan makarantar a yanzu za ta iya ɗaukan aƙalla mutane 10 ko fiye da haka. An sami wasu ‘'yan uwa wanda su ma suka ji sha'awan wannan tsarin, suka ce su ma za su ɗauki malaman su ƙara akan wannan tsarin na Manahil, na waƙafin Manahil na makarantun Alƙur'ani. Zuwa yanzu an sami aƙalla wanda suka za su iya ɗauka, watan tare da waƙafin ita makarantar da su waɗancan, za a iya ɗaukan aƙalla malamai 50. Waɗannan malamai 50, duk wanda ya haddace Alƙur'ani yake shirye zai iya tara yara, zai iya zama ƙarƙashin wannan tsarin, ana maraba da shi don ya karantar da yara Alƙur'ani mai girma da karatun addini bisa tsarin da mu'assasan da take gudanar da wannan tsarin za ta sanya masa.